بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة على أشرف النبيين وإمام نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Sharhul Usul Salasa, wanda Imamul Usaimin, wanda kai Muhammad bin Abdul Wahhab ya wallafa littafin sana al-Usul Salasa, sannan Muhammad al-Hassan ya mishi sharhi, wanda muke karantawa a wannan masallaci na tina da Sheikh Jibril Umar Jibril, wanda aka fi sani da masallacin Triumph a nan Fage cikin garin Kano. Dan ban manta ba, wannan shine darasi namu na 157 a yau Alhamis 16 ga watan Rabiul Awwal. Hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan 8 2024 miladiya. Dan ban manta ba, muna cikin yau shafi na 444, inda malam yake mana bayani akan maratib na imani da ƙaddara. Muna cikin kuma almartabatu salisa, almartabatu saniya, wanda ya ce akwai taƙadirat har guda biyar. Kuma yau za mu tashi a taƙadirun rabi, abubuwan da aka ƙaddara a mataki na huɗu. Wato bayan mun ya faɗa mana mataki na farko shine abubuwan da aka ƙaddara yawmul misaq na fil azal na farko, na biyu yawmul misaq, na uku kuma abin da aka ƙaddara na rayuwa na ɗan adam, rayuwarsa gabaki ɗaya. To kuma akwai abin da aka ƙaddara shine at-taqdirul hauli na shekara, wato matakan yadda Ubangiji madaukakin sarki ya ƙaddara al'amuransu. Bayan akwai taqdirul na azli, na ainihi na asali da yayi, wanda yake a Lauhul Mahfuz aka rubuta duk abin da zai kasance a duniya tun daga A har Z har ta tashi, komai da komai da duk abin da za a halitta. Sai kuma at-taqdir yawmul mithaq, taqdirin ranar da aka halitta. Ubangiji madaukakin sarki ya tattara dukkan halittun mutane da aljanu, ya halicce su gabaki ɗaya a gadon bayan Annabi Adam, ya tashe su, yayi alkawari da su. Sai kuma abu na gaba, taqdirul umur, a cikin mahaifiyarka aka kuma rubuta, wato duk wancan abun kamar abu ne babba ake ɗan rarrage shi, kamar ka yi bajetin ɗin abu gabaki ɗaya na rayuwa, kuma sai a rinƙa sauko da shi a hankali. Shine kuma a cikin kana cikin mahaifiyarka kuma za a ma bajet naka na musamman na rayuwarka, kowane ɗan adam a yi mar. To shi kuma wannan takadiri na huɗu shine kuma a shekara me zai faru. Wataƙila kana cikin mahaifiyarka an rubuta za ka shekara 60, a shekarar 60 ɗin nan za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. To a cikon shi a ranar a shekarar kuma za a rubuta ma abin da zai faru da kai a wannan shekara. Wato daga cikin waɗancan a jumlace da aka jumlace, za a ciro wani ɓangare na rayuwarka a baga, sannan kuma a ciro wani ɓangare na shekara wanda Allah madaukakin sarki ya ba mu labari. Wannan shine at-taqdirul hauli. Akwai ranar da Allah yake Ciro dukkan ɗan adam ayyukansa da abin da zai yi na shekarar wannan sabuwa da ta fara. Malam ya ce fi Lailatul Qadr, ana yin wannan ne a daren Lailatul Qadr. Qala ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya ce inna anzalnahu fi lailatul mubaraka. Lalle mun saukar da shi, Alqur'ani kenan, fi lailatul mubaraka, a wani dare wanda yake mai yawan albarka, shine Lailatul Qadr. Duk da yake Lailatul Mubaraka an yi ta saɓani a kai, wasu malamai su ce nisfu Sha'aban, wasu ce kaza, amma zance mafi inganci da ya tabbata shine Lailatul Mubaraka ɗin nan ita ce Lailatul Qadr. Inna kunna munzirin, lalle mu mun kasance masu gargaɗi, masu gargaɗi ga al'umma. Fiha, a cikin ta wannan Lailatul Mubaraka ɗin, yufraqu kullu amrin Hakim, ake hukunta, ake zartar da dukkan wani al'amari da zai kasance, Allah madaukakin sarki yake zartar da shi. Amran min indina, wannan umarni ne, al'amari ne daga wajenmu. Inna kunna mursilin, lalle mu mun kasance masu aiko kuma da manzanni, masu aiko da dukkan wasu abubuwa da za su faɗakar da al'umma na izina. Kaga a nan Ubangiji madaukakin sarki ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Mahallu shahid shine fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Qala Mujahid lailatul qadri lailatul hukm. Shi yasa ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri, Mujahid, daga cikin tabi'ai, yace ai lailatul qadri, wato lailatul mubaraka, ita ce Lailatul Qadr, kuma ita ce lailatul hukum, ranar da za a yi hukuncin shekara akan kowa abin da zai zartar. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas yace yuktabu fi ummul kitabi, ana rubuta a cikin wanda yake uwar littafi, fi lailatul qadri, a ranar Lailatul Qadri, ma yakunu fi sana, abinda zai kasance a shekara, min mautin, nasuwa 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 na a wannan shekarar za su mutu, wa haya, za a haifi wane wane, su kuma za su rayu, wa rizq, wane wane za mu mushi arziki, wa matsar, za a saukar da ruwa, hatta alhujjaj, har waɗanda za su ziyarci ɗakin Allah su je aikin haji sai an rubuta. Yuqal, ana cewa ya hujju fulan wa fulan, wane da wane za su kai aiki, za su je aikin haji. To duk sai an rubuta. Kaga Ibn Abbas ya yi tafsilin wannan abin da ake yin bajetin na shekara, a rubuta abin da zai faru. Wa qala Muqatil, Muqatil yace yuqaddiru Allah ta'ala fi Lailatul Qadr amra sana. Allah madaukakin sarki yana kaddara ya rubuta, ya sa ya saukar da abin da zai faru na shekara, fi ardihi, a ƙasarsa, a ban ƙasa, wa fi ibadihi, da kuma bayinsa, ila sanatil qabila, har zuwa shekarar da za ta zo. Wa dhukira an Sa'id bin Jubair fi hadhihi al-aya qawluhu, an ambata daga Sa'id bin Jubair dangane da wannan ayar yake cewa innaka latarar rajulu yamshi fil aswaqi, zaka ga mutum yana tafiya a kasuwa, wa qad waqa ismuhu fil mauta, kuma an rubuta sunan shi a cikin matattun wannan rana. An riga an rubuta cewa wane zai mutu, wane zai mutu, wane zai mutu. Shi ke sai a cikin shekarar kowa an rubuta ranar da zai mutu. To sai kaga mutum yana ta sabgarsa amma bai san a ranar zai mutu ba, domin in ranar ta zo mutum zai mutu. Wa an Ibn Umar wa Mujahid wa Abi Malik, an karɓo daga Abdullahi dan Umar da Mujahid da Abi Malik yace fi lailatul qadri, a daren Lailatul Qadri, yufsalu min al-lawh al-mahfuz ila al-katabati amri sana, ana cirowa daga cikin lauhul mahfuz a rubuta abin da zai faru a shekara ɗaya, wa ma yakunu fiha, abin da zai kasance a cikin shi, min al-ajal, na lokutan jama'a, ajalin mutane, wal arzaq, da arzikinsu, wa ma yakunu fiha ila akhiriha, da abin da zai kasance har zuwa ƙarshen shekara. Kaga duk za a rubuta.
Abubuwan da zai kasance. To wannan shine at-taqdirul hauli. A shekara za a yi budgeting a rubuta ma. Kaga wannan yana daga cikin imani da kaddara, ka yarda da wannan. Ka yarda daman tun farko ga abin da aka rubuta a fil aslil azli, ga abin da aka rubuta alauhul mahfuz shine dai aka rubuta wannan. Sannan yawmul misaq, duk abubuwan da zai faru. Sannan yawmul umr, lokacin da kake cikin mahaifiyarka an rubuta ma, ba a ƙyale ka ba. Kuma duk shekara sai an ciro wata gabar wannan shekara a cikin wancan babban littafin, kuma an rubuta ma abin da zai faru da kai a wannan shekara. At-taqdirul khamis, to taqdiri na biyar na ƙarshe da za a ma abin da za a kaddara, at-taqdirul yawmi, kuma kullun sai an rubuta me zai faru da kai. Ba harka ce ta wasa ba, babu wani magana wai kai missing ko baka sako ko a nemo wani, sai an sake wani budget ko sai an sake wani menene additional ko sai an sake muraja'a. A'a, bayan an ma na shekara kuma kowace rana sai an sauke ma 24 hours me zai faru da kai daga cikin wancan na shekara za a rinka sauke ma. To kaga wannan idan mutum ya kula, tsabar bin diddigin mutum ya isa ya ji tsoron Ubangiji maɗaukakin sarki. Duk wanda aka kula da shi ake mar wannan aikin kafin a halicce shi an rubuta. Bayan an halicce ka, kana kafin ma a haife ka, ɗigon maniyinka kana ƙwaya, kafin ka zama ɗigon maniyi an tashe ka an jaddada ma al'amura. Sannan kuma an zo a cikin mahaifiyarka kafin ka fito an rubuta ma waɗannan abubuwan. Sannan duk shekara an rubuta ma na shekara ga fa abubuwan da zai faru, kuma a rana an rubuta ma ga abin da zai faru. Ai kaga ƙididdiga ta kai ƙididdiga, wato ba yanda mutum zai sille wannan ƙaddarar taka ita ce. Dan haka duk abin da ka gani ka ɗauka ƙaddarar ka ce, wannan ita ce ƙaddara ta Allah, haka ya ƙaddaro mun. Dan haka ka samu sauƙin kwanciyar hankali. Yace wal atharu fi zalika an sahabati wal a'immati kathiratun jiddan. Maganganu da aka samu na sahabbai da manya-manyan malamai suna da yawa cewa kullum ana rubuta abin da mutum zai kasance. Qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce kulla yaumin huwa fi sha'an. Kowane lokaci Ubangiji madaukakin sarki yana gudanar da al'amarinsa kowane lokaci. Fattaqdirul yaumi, dan haka abubuwan da ake kaddara na rana, huwa suqul maqadir ila al mawaqit allati quddirat laha fi ma sabaq. Yace fito da waɗannan abubuwan da aka kaddara din zuwa lokacin da za su faru kuma daga abin da aka kaddara na ya gabata. A yau ɗin nan abin da za a yi da asuba ƙarfe 4 zuwa 4 da minti 1 da minti 2 da minti 3 da minti 5 da minti 6 zuwa 5 zuwa 6 zuwa 7 zuwa 8 zuwa 10 zuwa 11, time ɗin da abin da zai faru, to a lokacin za a rubuta. Wakila a wancan a takadirin umri an rubuta ranar Asabar za ka yi arziki, za ka samu miliyan 1. To kuma a ranar za a rubuta miliyan 1 ɗin nan za ta zo hannunka daidai ƙarfe 4 na yamma dot. Za ka yi haɗari ranar Alhamis, wa iyazu billah. To ranar Alhamis ɗin nan ranar haɗarinka shine ƙarfe 3 dot. Za ka yi ciwon kai, lokacin ciwon kanka ƙarfe 5. To haka za a rubuta waɗannan, za a yi musu tafsilin su kuma a rarraba masu yadda za su faru, na alkhairi ne ko kuma abin da yake kishiyar haka. To shine taqdirul yaumi din, a rubuta ma duk abin da zai faɗa faru da kai. Yace qala ta'ala, Allah ya ce yas'aluhu man fis samawati wal ard. Ai suna tambayar shi, shi Ubangiji, man fis samawati, duk wanda suke cikin sama, wal ardi, da wanda suke cikin ƙasai. Me suke tambaya? To malamai suka yi ta magana cewa waɗanda suke cikin sama, mala'iku, abin da suke roƙon Ubangiji maɗaukakin sarki shine gafara Da jin ƙai da rahama ga waɗanda suke ƙasa. Waɗanda suke ƙasa kuma suna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki arziki da gafara da rahama da komai. Ko kuma a'a, waɗanda suke saman suna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki al'amuran da ya shafi gudanar da ayyukansu, suna roƙon Allah gamawa da ayyukansu da yin fatan abubuwa su tafi yadda ya kamata. Mutanen ƙasa kuma suna addu'a Allah ya yafe musu, ya gafarta musu, ya musu rama, ya musu ruwan sama, ya ba su arziki, ya ba su abubuwan da suke nema. Yas'aluhu man fis samawati wal ard. Wato hatta mala'iku da ba sa ci, ba sa sha, ba sa saɓan Allah, ba sa komai, suna da buƙatuwa da roƙon Ubangiji a kullum. Suna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Wasu kuma ce yas'aluhu man fis sama, ai suna roƙawa salihan bayi a ƙasa Allah ya gafarta musu. Yace kulla yawmin huwa fi sha'an. Ubangiji Maɗaukakin Sarki a kowane rana yana gudanar da al'amuransa, yana cikin sha'ani wajen gudanar da al'amuransa, babu lokacin hutu. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan ayat ta sauka ne a lokacin da Yahuda suke cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana huta rana Asabar. To shine sai Allah ya ce kulla yawmin huwa fi sha'an, domin wanda ya gaji ne yake hutawa, shi ko ba abin da yake gajiyar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Rawal Bukhari ta'aliqan, Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi mu'allaq mawqufan, wanda hadisi ne mawquf, maganar sahabbai, ala Abi Darda radiyallahu anhu, ga Abi Darda, wa minhum man rafa'ahu. Daga cikin malamai akwai wanda suka ce wannan hadisi ne marfu, lakin al-mawqufu asah, sai dai a ce maganar sahabbai ce ta fassara wannan ayar tafi inganci. Qala fi qawlihi ta'ala, Abu Darda ya faɗa wajen faɗarsa madaukakin sarki, kullu yawmin huwa fi sha'an. Me ake nufi da kullu yawmin huwa fi sha'an? Yace min sha'anihi, yana daga cikin sha'anin Ubangiji gudanar da al'amuransa, an yaghfira dhanban, ya gafarta zunubi, wa yufarrija karɓan, ya yaye bakin ciki, wa yarfa'a qauman, ya ɗaga wasu mutane, wa yakhfidu akharin, ya kaskantar da wasu. Shine kullu yawmin huwa fi sha'an. Kowace rana Allah yana wannan, ya yafi a wasu zunubai, wasu ya yaye musu bakin cikin su, wasu ya ɗaukaka su a rayuwa, wasu ya kaskanta su a rayuwa. Wa qala al-A'mash an Mujahid an abihi an Ubayd bin Umair. A'mash ya ruwaito daga Mujahid, daga babansa, daga Ubayd bin Umair, yace kullu yawmin huwa fi sha'an, min sha'anihi an yujiba da'iyan. Yana daga cikin gudanar da al'amarinsa Allah madaukakin sarki ya karɓa ma wanda ya roƙe shi, wa an yu'ta sa'ilan, ya ba wanda ya tambaye shi, wa yafuku aniyan, ya kuɓutar da wanda yake ɗaurarre ɗan fursuna, aw yashfi saqiman, ko ya warkar da marar lafiya. Duk wannan al'amarin Ubangiji maɗaukakin sarki yana cikin yin shi. Wa qala Mujahid, Mujahid ya ce huwa kullu yawmin yujibu da'iyan, kowane rana Allah yana amsa wa mai kiransa, wa yakshifu kurban, yana yaye baƙin ciki, wa yujibu mutarran, yana amsawa wanda ya shiga halin ƙaƙanikayi, wa yaghfiru dhanban, kuma yana gafarta zunubai. Shine kullu yawmin huwa fi sha'an. Wa qala Qatada, Qatada yace la yustaghna anhu ahlus samawati wal ard, ma'abuta waɗanda suke sammai da ƙasai gabaki ɗaya ba za su wadatu da shi ba gabarinsa. Ba wanda zai wadatu ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki a kowane sakan, a kowane lokaci. Yuhyi hayyan, yana rayar da rayayye, wa yumitu mayyitan, shi yake kashe wanda lokacinsa ya zo, wa yarbi saghiran, shi yake renan yaro, wa yafukku asiran, shi yake kuɓutar da ɗan bursuna, wa huwa muntaha hajatu salihina, shine ƙarshen buƙatuwar buƙatun bayan Allah. Duk wani mai bawan Allah na gari shine ƙarshen buƙatarsa. Sarihuhum, da wanda ya ƙara ya faɗa, wa muntaka shakwahum, kuma shine ƙarshen mai amsa Duk wanda ya kawo mishi kukansa. Wa qala al-Husayn bin Fudayl huwa suqul maqadir ila al-mawaqit. Yace kullu yawmin huwa fi sha'an, yace shine jawo da abinda Allah madaukakin sarki ya kaddara zuwa lokutan su. Wa qala Abu Sulaiman ad-Darani fi hadhihi al-aya, Abu Sulaiman ad-Darani yace kullu yawmin lahu, kowace rana gare shi, ila al-abid, dangane da bayi, birrul jadid, akwai faɗaɗa alkhairinsa a gare su, sabon alkhairi yake zuwa ga dukkan bayi a koyaushe. Wa zakara al-Baghawi, Imam al-Baghawi ya ambata rahimahullahu ta'ala, qaulul mufassirin, fadar malaman tafsiri, fi qaulihi ta'ala, wajen faɗarsa madaukakin sarki, kulla yawmin huwa fi sha'an, kowane lokaci yana cikin sha'ani. Ai min sha'anihi an yuhyi wa yumit, yana ga cikin sha'aninsa shine ya raya ya kashe, wa yakhluqu, ya halitta, wa yarzuqu, ya azurta, wa yu'izzu qauman, ya ɗaga wasu mutane, wa yadhillu qauman, ya ƙasƙantar da wasu, wa yashfi maridan, ya warkar da mara lafiya, wa yafukku aniyan, ya kuɓutar da ɗan birsina, wa yufrijul makruban, ya kuma yaye wanda yake cikin kunci da fushi, wa yujibu da'iyan, kuma ya amsa wa wanda yake kiransa, wa yu'ti sa'ilan, ya kuma amsa ma wanda yake tambayarsa, wa yaghfiru dhanban, kuma ya gafarta zunubai, ila ma la yuhsa min af'alihi, zuwa abinda ba zai kirgu ba kwata-kwata dangane da ayyukansa, wa ihdathihi, da abubuwan da yake farawa, fi khalqihi, a cikin halittarsa, ma ya sha'u, abin da ya ga dama. Ubangiji madaukakin sarki shi yake duk wannan. Kullum Allah madaukakin sarki yana zana abin da zai kasance, wanda zai mutu da wanda zai rayu, da lokacin da zai mutu da lokacin da zai rayu, da lokacin da za a haife shi, wanda za a azurta, wanda za a tozartar, da wanda za a ɗaga shi, da wanda za a yaye mishi baƙin ciki, da wanda za a amsa mar addu'arsa, da wanda za a yaƙe mar zunufinsa. Dukkan ayyukan Ubangiji maɗaukakin sarki Allah yana farar da su a cikin halittarsa kamar yadda ya so, kamar yadda ya ga dama. Wa jumlatul qawli fi zalik, yace in ka dunkule abin nan, anna taqdiral yawmi, kaddarawa da Ubangiji madaukakin sarki yake budget ɗin rana, huwa suqul maqduri alal abdi, shine a tafiyar, a jawo, a tabbatar da abinda Allah madaukakin sarki ya kaddara alal abdi, akan bawa, wa infaduhu fihi, da kuma zartar da shi wannan abun, fil waqtin lazi sabaqa an yanalahu fihi, lokacin da za ya samu wannan bawan. To Allah madaukakin sarki haka yake tabbatar da shi. La yataqaddamuhu wa la yata'akhkhar, abinda Allah madaukakin sarki zai sauke ma bawa na ranar baya riga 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 bawan ko baya jirkintawa. A lokacin da aka yi budget, lokacin da abinda zai faru a lokacin zai faru. Wa hakaza fattaqdirul yawmi, malam yace ashe abinda ake kaddarawa a yini ko a kwana tafsilun min at-taqdiril hawli, ƙara rarrabe abin da ya zo na shekara ne. Wa taqdirul hawli, shi kuma abin da ake kaddarawa a shekara tafsilun min at-taqdiril umari, shine shi kuma rarraba abin da ya zo a rayuwarka, awul ajali, ko kuma a lokacin da aka halicce ka. Wa taqdirul umari, shi kuma taqdiri na lokacin da aka yi na rayuwarka gabaki ɗaya, tafsilun min at-taqdiri alladhi kutiba fi yawmil mithaq, shine rarrabewa ne akan abin da aka rubuta a ranar da aka yarjejeniyan nan. Wa hadha at-taqdir huwa tafsilun min at-taqdir al-azli, shi kuma wannan taqdiri ɗin na yanar yarjejeniya, shi kuma abin da aka kaddara ne tun fil azal, allazi katabahu Allahu azza wa jalla yawma khalaqa al-qalam, Ranar da Allah madaukakin sarki ya halicci alƙalami, ya ce uktub, ya rubuta ma kana wa ma yakun, duk abin da zai kasance ya rubuta. To shine ya ce haza bin nisbati lil aqdari fi dunya. Wannan maganar ana magana ne akan abin da zai kasance a duniya. Duniyar nan ba a halicce ta haka kwatsam ba. Duk abin da zai faru an yi tafsilinsa. Duk zamanin da za a yi, da mulkin da za a yi, da wanda za su ɗaukaka, da wanda ba, babu wani abu da ya sille ba a rubuta shi ba. Daka duk abin da yake gudana, in ɗagawan mai ɗagawa ne, in zaluncin azzalimi ne, ɗa'ar mai ɗa'a, bin Allah mai bin Allah, adalcin mai adalci, ɗaukakar wasu al'umma, ƙasƙantar da wasu al'umma, ɗaga wani, ƙasƙantar da wani, azurta wani, talautar da wani, mutuwar wani, haihuwar wani, sawa wani ya dace, wani ya ƙi dacewa, waɗannan gabaki ɗaya an riga an yi tafsilinsu tun yawma khalaqal qalam, tun ranar da aka halicci alƙalami. To kuma ba a bar su haka ba, kuma sai aka kai su Lauhul Mahfuz. To a Lauhul Mahfuz ma ba a bar su haka ba, sai aka zo kuma aka saukar da su yawmul mithaq, ranar da aka yarjejeniya da Allah. A nan ma ba a bar su haka ba, sadda aka zo aka sai na Umar, lokacin da za a halicci kowa, sadda aka liƙa mar budget ɗinsa a cikin mahaifiyarsa, ga abin da za ka zo ka yi a duniya. Duk baƙin cikin mai baƙin ciki kuma sai ka yi wannan abu. Duk togewa mai togewa, duk gulman mai gulma, duk kutungwilan mai kutungwilan, sai kuma ka kai wannan, domin an riga an rubuta za ka yi. Shi yasa sai ka saukar da hankalinka kai. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kyautata nema. Haɗama da haramci bai sa ka jawo abin da baka da shi, ba a yi ma budget ba. Da ka kai abin da Allah ya ce ma ga hanyar da za ka bi ka nemi arzikinka, kuma ya rubuta arzikin. To kuma kai ibtila'in mu, arzikin gashi gashi inda yake, kuma sai Allah ya ce ga hanyar da za ka bi ka same shi. In ka ƙi bin wannan hanyar, ka bi wata hanya, to dai za ta kai ka ga arzikin naka. To amma babban matsalar yanzu ka samu abin da za ka samu ɗin, amma ba ta hanyar da Allah ya so ka samu ba, da haka ka cancanci uquba. Amma da ka yi haƙuri, ka bi hanyar da Allah ya tsara, ya ce bi wannan hanya simple, ka kwantar da hankalinka, ka yi abin da yake daidai, ka dage, ka yi ƙoƙarinka, amma duk abin da ya tsaga da haramun, da cin mutuncin wani, da shiga haƙƙin wani, da zaluntar wani, da noma a toshe wani ko a binne wani, duk wannan ba naka ba ne ba. Ya abin da yake legally shari'a ta zana ma shi, za ka kai da abin da aka rubuta. Shine kawai ibtila'in mu. Mu kuma ɗan adam gaggawa, domin khuliqal insanu min ajal. Gaggawa ɗin nan, gaggawa ɗan adam shi ya jawo mutum zai ƙiyarda da abin da ɗin nan yake, sai ya jawo wa kansa musiba. Yace to wannan bin nisba na duniya kenan, Allah ya kaddara ta. Wa muntahal maqadiru fil akhirah, amma abin da zai kasance a lahira, ila ilmin Allah tabaraka wa ta'ala, wannan Allah ya bar wa ilimin sa, shi yasa bai faɗa ba. Duk abin da ka ji, abin da zai faɗa ma a lahira, Alƙur'ani ko hadisi zai zo, babu ijtihadi. Ƙur'ani ne ko hadisi zai faɗa ma abin da zai faru a lahira. Kuma shi Allah ya iyakance abin da zai sanar da mu. Za a mutu, farkon farkon ranar ka a lahira kenan, ranar da ka mutu. Za ka sauka a kabari, mala'iku za su ma tambaya, za ka ci ko za ka faɗi, ko a shimfiɗa ma kabarinka da aljanna ko da wuta. Sannan za a tashe ka daga kabari, za a tuƙo ka zuwa tashin alƙiyama, za ka iske littafi, za ka iske siraɗi, za ka iske wuta ko aljanna. A aljanna za a yi kaza, za a yi kaza. Amma duk abin da Allah bai ba mu labarinsa ba, to shi kenan, sai ka tsaya inda Allah ya baka labari. Wato ba za ka kai ba cewa to Idan muka shiga aljanna kuma sai ni abad za mu ta rayuwa ne har abada? Allah dai abin da ya ce mana abadan abidina khalidina fiha abada. Abadan nan tamu ce ko ta Ubangiji ce, ita ya bari ya bar wa kansa sani. An gane? Domin khalidina fiha abada, dole abin da ya ce za su dawwama har abada. Menene har abada din? Wannan Allah ya bar wa sanin, Allah ya bar wa kansa sani. Baka zuwa ka rinka tunani, to ai in an ce har abada kenan har abadan abadan abadan. Ubangiji madaukakin da an ce huwal akhiru, to kai ma kenan har akhirin. To Allah bai faɗa ma wannan ba, shi dai ya ce huwal awwal wal akhiru waz zahir wal batin. Kai kuma ya ce har abada. Ya za a yi da mu? Me abadan? Allah ne ya sani. Shi yasa malamin tafsiri da shiga magana abadan aka yi ta shiga. In ka duba tafsirin Razi, ka duba tafsirin Zamakhshari, ka duba wasu tafsirai, zaka ga ana ta shiga, an shiga falsafa me abadan din. To shi yasa malam ya ce a nan gun ya ce wa muntahal maqadiru fil akhirah ila ilmi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya bar shi a ilimin sa. Wa hakaza intahatil awailu ila awwaliyatihi. To kaji ya ce wannan shine ƙarshen farko zuwa farkonsa. Wantahatil awakhiru ila akhiratihi, ƙarshen ƙarshe ya kasance zuwa ƙarshensa. Qala ta'ala wa anna ila rabbikal muntaha. Ubangiji madaukakin sarki ce dukkan komai zuwa Ubangijinka nan ne ƙarshe, zuwa Ubangijinka nan ne ƙarshe. Wa qala ta'ala huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Shine na farko, shine na ƙarshe, shine bayyananne, shine ɓoyayye, shine wa huwa bi kulli shay'in alim, shine ko yake da ilimin komai. Haka me zai faru, ya za a yi, kai dai ga abin da aka ce ka yi, kuma ga makomarka. Allah madaukakin sarki ya riga ya faɗa abin da muke da buƙatuwa da shi. Allah madaukakin sarki ya zana mana mu abin da muke buƙatuwa da shi, dan me aka halicce mu, me kuma aka ce mu yi da aka halicce mu, kuma ina ne makoman mu. Shikenan, ahammu shay, wannan shine mafi muhimmanci a rayuwarka. Kullum ka rinka tunanin daga ina kake, ina zaka, daga ina kake. Wai an halicce ka abasan, in ko aka halicce ka ba manufa kenan daidai kake da halittar akuya da tinkiya. To don me aka bambanta ku da hankali da tunani kake iya mallakarta? To don haka daga ina kake, ina za ka, ko menene ake so ka yi, shine ahammu shay. Duk wani abu da baka sani ba, ba a baka labari ba, ka tsaya kan imani da abin da aka faɗa ma, shikenan, ba ruwanka da tunane tunane. Malam ya ce as'alullah an yarzuquna al-iman bil qadri khairihi wa sharrihi. Muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki an yarzuqana, ya azurta mu, bil qadri, da imani da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri. Wa an yarzuqana ar-ridha wa taslim, kuma ya azurta mu da yarda da miƙa wuya, wal istislam, da kuma miƙa wuya ga baki ɗaya akan duk abin da Allah ya ƙaddara mana. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alaihi, domin majibincin haka ne ko mai iko a haka. Shikenan, ka yarda da ƙaddararka, abin da Allah ya ƙaddara ma, ka sallama, ka miƙa wuya, shikenan. Allah ya ƙaddara mun rayuwata ga yanda na tashi, ga sana'ar da zan yi, ga abin da zan yi, ga rayuwar da zan rayu, ga gidan haya da zan zauna, ga gidana da zan yi a unguwa kaza, ga kuncin gidan nawa, ga kaza, ga kaza, ga da kyar nike ci, ga kawai haka za kaddara Allahu lana. In Allah ya so, duk wannan da kake gani suna buɗa suna fattama, ba wai wayo suka fi ka ba, kawai Allah ne ya kaddara, by chance ne. Duk wanda kaga ya ɗaukaka ya zama wani, kawai by chance ne, Allah ne ya kaddara ma zai zama kaza, ya zama kaza, kalas. Ko baka san cewa a wannan kaddarar da Allah ya mar ya ci ko bai ci ba, baka sani ba. Kai kake lissafin duniya. Lissafin duniya shine wanda kaga ya samu duniya gani kake kamar ya haye, wataƙila kai yake sha'awa. Kaddarar tashi da kake gani ta yi mulki kuma ta bala'i ce ta aka kaddaro.
Haka wani ƙaddarar talaucin bala'i ne, ga talauci kuma ga ƙin imani da Allah, ga babu kuma ba imani. Shi kenan kawai ka sallama yadda Allah ya ƙaddara rayuwarka. Ba a tambayar Allah saboda me aka yi kaza, saboda mu muke ta cikin wahala, saboda me ni gani duk na taso a wahala. Allah Ubangiji madaukakin sarki shi ya san duk abin da ya kaddara, kowa ya san da kai, tunda ya ma budget ɗin nan mataki mataki har a zo na rana, to Ubangiji ya san da kai, kuma ya aiko manzo, manzo ce ma ga yanda za ka yi. To don haka mutum sai ya yarda ya sallama wa Ubangiji madaukakin sarki da abin da yake faruwa. Da gabaki ɗayan mu muna sallamawa Allah da kaddara, da an hutar da mutane da yawa. Wani wahalar ta duniya da wani bai yi ta ba, wani kaucewar da tsafe-tsafe da ba a yi su ba, wasu kashe-kashen da ba a yi su ba, wasu haɗe-haɗen da ba a yi su ba. Abubuwa da dama in ka yarda da kaddara da wannan an rubuta wannan, to za ka samu kwanciyar hankali, ka yi baccinka ka tashi. Ya ce almartabatu thalitha, to martaba ta uku, almartabatul irada wal mashi'a. Akwai bayan mun yi martabatu taqdir wanda ya kawo guda biyar, to kuma akwai martaba ta uku, tunda ita wacce martaba ta biyu ce. Martaba ta uku kuma nufin Ubangiji madaukakin sarki da abin da ya so da abin da ya ga dama ya kasance. Inna Allaha jalla wa ala alima wa arada wa sha'a. Allah madaukakin sarki alima, duk abin da yake faruwa mai ilimi ne, ya sani. Wa arada, shi yayi nufi, wa sha'a, shi ya ga dama. Fa ma sha Allahu ta'ala an yakuna, duk abin da Allah ya so ya ga dama ya kasance, fa huwa ka'inun, zai kasance, bi iradatihi, da nufinsa, wa mashi'atihi, da yardarsa. Duk abin da kaga ya kasance. Qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, inna ma amruhu, lalle al'amarin Ubangiji, idza arada shay'an, in yayi nufin faruwar wani abu, an ya kula lahu kun, ya ce kasance, fayakun, sai kasance. Da abin da kaga yana faruwa Allah ya sani. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, walau sha Allahu la jama'ahum alal huda. Da Allah madaukakin sarki ya ga dama, da ya haɗa su akan shari'a. Bi ma'ana al'ummar duniya. Walau sha Allahu la jama'ahum alal huda. Duk da Allah ya ga dama, duk wannan arnancin da ake, da kafircin da ake, da tsinantaka da ake, da gallaza musulmi da ake, da me ake, Allah ya ce walau sha Allahu la jama'ahum alal huda. Da Allah ya ga dama, da ya haɗa su ga baki ɗayan al'umma akan shari'a. Wa qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Ubangijinka ya so, ya ga dama, da ya sanya mutane gabaki ɗaya ta zama al'umma guda ɗaya akan tauhidi. Dukkan al'ummatai sun kaɗaita Ubangiji, da Allah ya so. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, walau shi'ina, da mun ga dama, la'ataina kulla nafsin hudaha, da mun ba kowace rai shiryarta, walakin haqqal qawlu minni. Allah ya ce sai dai magana ta tabbata, ta tabbata daga gare ni, la'amla anna jahannama, lalle zan cika wutar jahannama, min aljinnati wan nas ajma'in, da aljannu da mutane gabaki ɗayan su. Sai na cika aljanna, sai na cika wutar jahannama gabaki ɗayanta da mutum da aljannu. Fa sababu, dan haka ka sani sababi fi adamul wujudi shay, rishin samuwar abu, huwa adamu mashi'atihi wa iradatihi lidhalik, shine rishin nufinsa da ganin damansa akan abu, shine sababi kawai. Malam yana so ya takaita mana duk wannan magana. Duk abin da ka gani fi adamu wujudi shay bai faru ba, to Allah bai so ya faru ba ne ba. La la ajazihi an fi'il zalik, ba dan Allah ya kasa aikata hakan ba. Wannan su Isra'ilan, su American, su wane ne, duk abin da kake gani ana ta yi, Da abubuwa ana super power, ana duk Allah madaukakin sarki ya so ne hakan ya kasance. Ya so ne hakan ya kasance. In bai so ba, ba su isa ba. Da me za su iya tayar? Wata na'ura za su tayar ta tayar ta tashi? Domin hikimar Ubangiji tana tabbata. Ya baka duk abin da kake takama da shi, asbabul quwwa. Amma wannan zai tabbatar ma cewa duk abin da a zahiri a bayyane ma za ka yi yaƙinin cewa duk abin da Allah ya so shi yake bayyana. Duk wani sababi na ƙarfi da duk wani sababi na makami da duk wani goyon bayan masu ƙarfin duniya sun goyi bayan Isra'il. Amma yau kusan magana ake Nuwamba za a zo, yanzu September ake, wajen wata 10 akan yaƙin da suke gani a kwana 6 za su gama shi. Wanda suke ake ganin suna da technology ɗin da suke ganin har hanjin mutum ma suna gani. Amma yau gashi ƙasar gabaki ɗaya a tsakiyarsu take, gefenta gabaki ɗaya nan Gaza ɗin gabaki ɗaya gefen ta ruwa ne. Ɓangaren ba inda za a saka nan gefenta da ya zagaye nan Isra'ila ce da sojojinta da makamanta, gefenta gabaki ɗaya ruwa ne, kuma an sanya manya-manyan jiragen jirgin ruwa, jirgin yaƙi, suna monitoring me zai shigo, me zai fita. Nan an yi monitoring a sama, an sa an dasa kamarori wanda da kansu kyamarorin suke fahimtar mutum ne, su saki kansu da bindiga da bom, wanda bom zai fita ya fita, wanda harsashi zai fita ta kashe mutum, duk an gama komai. Amma yau wajen wata 10 an rasa daga ina hake. Ko jiya sadda aka kai hari, daga ina ake? Kuma duk shugabannin da suke so su kashe a ƙasar sun kasa kashe su, sai dai a waje. Kuma wanda suke ƙasar sun kasa kashe Haniyar. Ismail Haniya bai da haɗari kamar Yahya Sinwar. Dan sun kashe Ismail Haniya, su kansu sun san Ismail Haniya yana cikin mu'assisi, yana daga cikin gwaraza masu ƙwaƙwalwa, mahaddatan Alƙur'ani, masu imani a cikin abin. Amma akwai waɗanda suke buƙata. Yau wajen shekara 40 ana neman Khalid Mish'al, ya gagara. Wanda Allah ya ɓoye Khalid Mish'al duk yadda za a yi. Me ma ake matake yanzu a jaridun Laraba duniya? Wanda ya gagari mutuwa. Haka ake matake Khalid Mish'al, wanda ya gagari mutuwa. Saboda duk wani lissafin ɗan adam ya lissafa ya kamata a ce Khalid an kashe Khalid Mish'al. Amma har yaushe? Har yanzu Khalid Mish'al yana nan, kuma yana yawo ƙasa-ƙasa. Amerika shekaru da shekaru tana neman shi. Turai kowa sa ido yake akan, domin ana ganin shine hatsabibin Hamas. Har ma da musiba ta yi musiba, yana shugaban maktabin siyasi, sauka ya ba Ismail al-Haniya. Amma suna ganin duk wani abu da ake yi shine Khalid Mish'al ne. Suna ƙoƙarin Khalid Mish'al, Yahya Sinwar ya tashi. Yahya Sinwar a cikin su yake, shekararsa kusan 26 ana ɗaure da shi. Duk wani programming da za a yi mai ya zama CIA nashi, da kuɗi da komai an yi mashi. Sanda ta kai an cire jininsa ga baki ɗaya, Isra'ila ta yi aiki ta cire jininsa, kansa ce ta shiga zai mutu, ta ce wannan mutumin yana zai mana aiki. Ta cire jininsa ga baki ɗaya, aka canza mar jini, aka bi shi, aka gyara shi, aka koya mar komai. Ya zo yanzu shi suke nema ruwa a zanu. Shi ko me ake matake? Saidul jawasis, mai farautar 'yan leƙen asiri, wanda duk wani mai leƙen asiri sai ya tona shi. Wanda a sati biyun da suka wuce, shugaban idaratar da'awa wanda yake gabaki ɗaya aka kama shi. Wanda abu ne fa ba na wasa ba. A yi amfani da technology, a yi amfani da ƙasashen Larabawa, a yi amfani da komai da ka sani na duniya, duk wata fursa ta duniya, a yi amfani da kuɗi, a baka dala miliyan 100, a ɗauke ka inda kake so a duniya, amma duk abin da za a ma.
A yi amfani da mata da yara da ƙanana da menene ko duk wani siga ta abin nan, amma har yanzu an kasa keta sufuf ɗin. Kai ka san akwai mai kaddara al'amura, ba takadi ba ɗan adam ba ne ba, domin ya wannan ya wuce hankalin ɗan adam. Da haka in ka gama ana wani abu, abin da zai tabbatar mana da cewa shine Allah yana da hikima a yin wannan abu. Ba wai dan an baka sababin abu ba ne kake da iko, ba wai waraka bai ba farar takarda aka baka kai kike zana yanda kake so. Ina, wallahi ba haka ba ne ba. Ba a baka alwaraqal bayda ba, wanda aka ba farar takarda a duniyan nan, ko shugaban kasa, ko daraktan SS, ko shugaban National Intelligence, ko Mossad, ko wani dukkan wani abu na intelligence na duniya, wallahi ba wanda Allah ya ba alwarqatul bayda, farar takarda, wai ya zana abin da yake so. A'a, Allah yake zana abin da zai faru. Duk yanda ka kai, sai dai ka yi musadafa, ka dace da abin da Allah madaukakin sarki ya yarda zai afku, sannan ya afku. Amma in ba haka ba ma munki. To wanda zaka samu sauƙi a rayuwarka, wanda yake so ya kashe ka, wanda yake so ya kama ka, wanda yake so ya zalunce ka, wanda yake so ya cutar da ku, wanda yake so ya gama da ku, bai isa ba, ba shi ba a bashi farar takarda ba ya rubuta abin da yake so. Naka kan wani ya dame ka. Abin da wanda ya kamata ya dame mu mu sanya shi a gaba shine wanda nasiya, wa ma min dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha, wanda makwarkwadarka take hannunsa, shi ya kamata ka damu da shi, shi yake zana abin da zai faru. In bai zana ba, ba zai yiwu ba. Yace wala la adamu qudratihi ala fi'li zalika, wai ba Allah ba zai iya aikata wani abu ba in kaga abun nan bai faru ba. Tanazzaha tabaraka wa ta'ala an zalik, Ubangiji madaukakin sarki ya tsarkaka ga haka. Qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in, babu abin da zai gajiyar da Ubangiji madaukakin sarki wani abu fis samawati min shay'in, duk kankantarsa, sai ya ce ma min shay'in, duk kankantarsa, fis samawati, a cikin sammai, wala fil ardi, ko a cikin ƙasai, ba abin da ya gajiyar da Ubangiji. Innahu kana aliman qadira, ya ce lalle shi Ubangiji ya kasance aliman, masani ne, qadiran, mai iko ne, babu abin da zai gajiyar da shi. Wa qala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce qul illahumma, kace Allah malikal mulki, ya Allah malikal mulki, mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha, kai kake ba mulki wanda kaga dama, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma kake ƙwace mulki ga wanda kaga dama, wa tu'izzu man tasha, kai kake buwayanta da ɗaukaka wanda kaga dama, wa tuzillu man tasha, kai kake kaskantar da wanda kaga dama, biyadikal khair, dukkan alkhairi a hannunka yake, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai a dukkan komai mai iko ne. Kaga Ubangiji madaukakin sarki ya gama mana komai. Fa hazihi martaba min maratibul imani bil qadr, wannan martaba daga cikin martabobin imani da kaddara, tubayyinu anna kullama yajri fil kauni, tana bayanin duk abin da yake gudana a duniya bi mashi'atillahi wa iradatihi, da nufin Allah da ganin damansa. Fama min shay'in fil kauni, babu wani abu a cikin duniya ya da zai afku illa bi mashi'atillahi wa iradatihi, sai da nufin Allah da kuma ganin damansa. La tasqutu waraqa min shajaratin ala wajhi al-ardi, ba wata ganyen bishiya da zai faɗo daga wata bishiya a dukkan ban ƙasa illa bi mashi'atillahi wa iradatihi, sai da nufin Allah da kuma ganin damansa. Wala tada untha ala wajhi al-ardi, ba wata mace da za ta haihu a ban ƙasa, zakaran aw untha, ta haifi namiji ko mace, illa bi mashi'atillah, sai da ganin daman Allah, wa iradatihi, da nufinsa. Wala tasudu daula, Ba wata ƙasa da za ta yi shugabanci ta buwaya, ko ka ce America, ko ka ce Tarayyar Turai, ko ka ce Rasha, ko ka ce dukkan wannan super powers ɗin da suke, ba wata ƙasa da za ta samu wannan ɗaukaka. Wala tazulu daula, ba wata ƙasa da za ta kwaranye ta zame. Wala yasudu hakimun, ba wani mai mulki da zai yi mulki kowaye. Wala yazilu hakimun, ba wani mai mulki da zai kauce, illa bi iradatillahi wa mashi'atihi, sai da yarda ganin daman Allah da nufinsa. Yace hazihi alqa'idatul bayaniyya, wannan ka'idar da take bayyanar da wannan al'amura, tu'akkidu qa'idatul imaniyya aqdiyya, tana tabbatar da wata ƙa'ida ta imani ta aqida, ala wa hiya al-imanu bi martabatil iradati wal mashi'a, shine imani da martabar nufin Allah da kuma ganin damarsa, kamar tabatu salisa min maratibul imani bil qadr, shine martaba ta uku na martaba ta matakan imani da kaddara. Fama sha Allahu kana, duk abin da Allah ya so shi yake kasancewa, wa ma lam yasha, duk abin da bai so ba, lam yakun, ba zai taba kasancewa ba. Qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida, da Allah ya ga dama da sun ya sa ku al'umma ɗaya, musulmi akan tauhidi tsantsa, walakin liyabluwakum fima atakum. A'a, Allah bai yi hakan ba domin ya jarrabe ku da abin da ya baku. Wa qala Allah ta'ala li nabiyyina sallallahu alaihi wa sallam, Allah madaukakin sarki ya faɗa wa annabinmu manzanmu sallallahu alaihi wa sallam, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada, kada ka lallai kada ka ce ga wani abu zan aikata gobe illa an yasha Allah, face kayi istisna'i, kayi togiya togaciya, ka ce in Allah ya so. Wadhkur rabbaka iza nasita, ka tuna Ubangijinka in ka manta. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, huwa allazi yusawwirukum fil arhami, shine wanda yake suranta ku a cikin mahaifanku, kaifa yasha, yanda ya ga dama. Baka da iko lokacin da ake suranta ka, ayo ka baki, ayo ka dogo, ayo ka dan Afirka, ayo ka Bahaushe, ayo ka Inyamuri, ayo ka mai kunne, ayo ka mai ji ko makaho, ba wa yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, shi ya ga dama. Dan haka dan ka zo duniya kuma shine mai sauƙi ya sarrafa ka yanda yake so. To kaga wannan martaba ta uku za ta tabbatar mana da martabar, zai rage mana tension akan abubuwan da suke faruwa a duniya, sai ƙara ma imani. Ba an kashe wani ba, an yi wa wani kaza, mai da'awa wani an kashe shi, mai faɗar gaskiya an wannan sunna annabawa ne. Duk wanda ya tafi akan wannan hanyar, Allah ya ga dama kuma ya karrama shi. Ba wai mutuwar wani ba ba ta sa musulunci ko addini ya tsaya. Ka kashe kowa, bayan da za a yi musulunci ya tsaya. Domin wa ka'ayyin min nabiyyin qutil, ai da yawa daga cikin annabawa an kashe su, an kashe mursalai, an kashe annabawa, to da'awar ta tsaya. Haka dan yanzu ka kashe wani ƙa'id, ka kashe wani shugaba na musulunci, ka kashe wasu abubuwa, kana kashe ba wannan duk wanda ya zo ba za ka gama kisan ka, ka zama tarihi. In aka fara kisa sai kaga kamar ba zai kare ba, amma mu ne muke gaggawa, zai zama tarihi. Yanzu duk yan baddin su yi ta kashe wanda za su kashe, su kashe duk wanda za su zama tarihi, ko ba daɗe ko ba jima. Duk wanda kaga sun kashe, dama an kaddara za a yi annobarsu, za su kashe mutane. Kawai wasu ne za su yi sanadiyar shiga wutar wasu ne, shine kawai Allah ya kaddaro al'amura. Domin wani sai an kaddaro wannan, ai kaddararsa take shiga wuta. Wani sai an kaddaro wannan, kaddararsa take shiga aljanna. Haka siddan ya gama kwamacalar duniyar nan, ya yi komai, ya zo wani ya kashe shi zulman. Kawai Allah ya kaddara mishi ga wanda zai ɗauke haƙƙinka, ka yi fandan-fandan ɗinka, to ga mun hakaito wani da zai ɗauke haƙƙinka.
Shikenan ya zo ya ɗauke maka kaya ya tura ka lahira. Kuma damar ranar za ka tafi, in ma baka yi komai ba, ba wanda ya kashe ka sai ka mutu. To sai kuma me? Babu wani. Shi yasa musulmi ake so ya zama jarumi. Ba wani musulmi rago, ba wani musulmi ba mai dakakkiyar zuciya ba, ba wani musulmi matsoraci makwaɗaici, ba wani musulmi da zai zama haka. Akwai abubuwan daman da ka yadda physical tsoro ɗabi'a da zamu mun yi babul khawf, akwai tsoro na ɗabi'a, amma ba tsoron meye makomarka ba, ba tsoron me zan ci gobe ba, ba wannan duk Ubangiji madaukakin takaffala bi zalik, ya ɗauki wannan. Kai kawai abin da aka tsaya, yau ni ina raye a wata hanya nake, shikenan, a hanyar daidai nake, ba ni da matsala da Ubangiji, ba ni matsala a tauhidi na da ibada na, shikenan. Duk kuma abin da zai kasance ya kasance. Domin masu san Allah haka suke. Mai san budurwa ma ya ce idza niltu minkil hubbi falmalu hayyunun. In kina so na, ya ce, to duniya kuɗi ba komai ba ne ba. Fa inna kullu ma fawqa turabi turabi, duk abin da yake kan ƙasa mutuwa zai. To ina mai san Allah subhanahu wata'ala? Shi yasa kaga ma'qula ta sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam da za a kashe shi, mene ya ce? La ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana lillahi masra'i. Yace la ubali hina uqtalu musliman, ni ban damu ba lokacin da za ku kashe ni ina musulmi, ala ayyi jambin, ko ina ku jefar da ni in faɗi ta nan ina, kana lillahi masra'i, makomata a wajen Allah take. Shi sa musulmi yake da ƙwarin gwiwa, yake tsayawa a tsayin aƙidarsa ta addini, aƙidarsa ta daidai, domin ya san komai yana gudana da nufi da yarda Allah. Allah madaukakin sarki ka tabbatar da mu akan aƙida ta gaskiya. Allah ka tabbatar da mu akan imani na gaskiya. Allah ka ba mu ƙwarin gwiwa yin imani da kai da aiki da abin da ka sanar da mu. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Ubangiji madaukakin sarki ya yafe mana. Ina ganin anan za mu tsaya, zuwa sati mai zuwa insha Allah sai mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.